Ina zaune ran nan kawai na ji kira a waya, suka kira ni, aka ce min kai ne mahaifin Walida? Na ce wace Walida? Aka ce Walida 'yarka. Na ce eh, ni ne. Ina cikin haka wata mata ta zara ta ce, ta zare wayar daga hannunsu, ta ce kai ne mahaifin Walida? Na ce eh. Ta ce yau watan ka nawa da rabuwa da Walida? Na ce Walida yau shekara ta 2 da wata 2 rabuwa da ita. Sai ta ce to ba tana gurbin mu, amma mu yanzu abin da ya sa muka kira ka, so muke ka zo za a yi maganar aurenta. Na ce imanya maganar aurenta kuma? Na ce to ku ɗin a ina kuke? Sai suka ce min su a Abuja suke. Sai na ce ta faɗi sauƙi, ina da ɗan uwa ni kuma Abuja. Suka ce yauwa, turo mana lambarsa. Na ce musu to shikenan. Na tura musu lambarsa, su ma an tura musu tasu. Dan tura musu suka je ya sami yarinya har can da ya je gurbin su, da suka ce ma ba zai shiga ba. Da yi musu bayani suka kirawo yarinya, tana ganin sa ta zo da gudu gurbinsa, ta tsugunna ta gaida shi. Ya ce mata nan ɗin a ina kike? Ta ce ita bata san a inda ma take ba, yarinya kenan. To ni kuma ya ce yanzu ya ni kuwa na kawo koke na nan, na zo na yi ƙaran su gurbin lauyoyinmu na jihar Jigawa. Saboda abin ya mun ciwo, ba na jin daɗin tafiyar. Kuma a dalilin haka mahaifiyarta tun tana ƙawata ga yarinyar nan Allah bai sa ta ganta ba, ta yanke jiki ta faɗi har ta samu matsalar da har lokaci ya yi kwananta ya ƙare ta rasu.
To amma kafin ɓatan wannan ɗiya taka, Malam Abdulhadi, akwai wani abu da kuka lura da shi na mu'amala tsakanin ita wannan yarinya Walida da kuma wannan wanda ake zargi jami'in DSS ɗin ko kuwa dai yaya?
Wallahi ni ba wata mu'amala da na sani, saboda ni ban san ko ba, saboda na ɗaya ‘'yata ni ba talla take ba, a gida take. Ita ku yanzu in ka ɗauko ta kace ta je kasuwa ma sai ta ɓata.
To me kuka lura da shi, me kuke tunanin ya sabbaba ɓacewar tata a wancan lokaci misali?
Wallahi mu ba mu san kwan ba, saboda mun yi ta nema ba mu samu ba, ba wanda muka ɗorawa, kawai muka bar wa Allah. Amma ba wanda muka ɗora muka ce gahi. Yanzu kuma da ta fito kaga duk wata magana ai su za su faɗe ta. Shi ne zai faɗe ta wanda ya ɗauke ta.
Ya aka yi kuka gano cewa ɗiyar taku tana hannu, kuma menene ya sabbaba hanyoyin da har kuka yi kuka samu labarinta?
Kira na fa suka yi a waya, ni suka kira a waya. Ita wannan yarinyar da kake ji tun tana firamare aji 3, idan ka zo gidana nema na bana nan, in ka ce a bada lambar waya za ta ce kawo wayarka, in ta baka bata za ta sa. Ita kuma bata taɓa, ba ta riƙe waya. Za ta sa ma lamba ta ka kira.
Wato ita ta bada lambar wayarka aka kira?
Ita ta bada lambar wayata, a kanta take tun tana firamare.
Da kai da sauran 'yan uwan wannan yarinya da ma mahaifiyarta a wancan lokaci da take raye, ya kuka ji da ɓatan ita wannan yarinya?
Wallahi ɓacin rai, abinci ma bana iya ci. Kawai dai da aka ce mahaifinmu wan mahaifinmu ya ce mu bar wa Allah, muka bar masa. Kaga yanzu addu'a ce ta yi rana, da kansu suka kira ni, ba ni ne na nemo su ba, saboda ni yanzu zan neme su na san a inda suke? Ban san inda suke ba, su suka neme ni da kansu, su suka kira ni a waya da kansu. Kuma wai suka min magana wai ɗaurin aurenta suke so a yi.
Yanzu a wane hali ita wannan yarinya take? Kun haɗu da ita ko kuwa dai yaya?
Sun haɗa ni da ita ta waya. Duk muryarta ta juye inda ka san inyamura, saboda sun riga sun juyar mata addininta, ta koma suna zuwa coci da ita.
Me ta ce muku, an je coci da ita ko kuwa dai tunani kuke game da wannan al'amari?
Ah to an maida mutum An maida ta Kirista, ya maida ta Kirista, ba sallah ba kuwa.
Me kuke fata?
Kuma in ka ji maganarta, in ka ji maganarta kai ma ca za ka ce Kirista ce.
Na'am.
Duk ta juye yarensu. Shekara 2 fa da wata 2.
Kawo yanzu ba ku taɓa haɗuwa da ita ba kenan?
Ban taɓa ganin ta ba, maganar ta ma ban taɓa ji ba banda ran nan ɗin da suka kira ni a waya da kansu fa, mun fito daga sallar isha, na fito daga masallaci kelau aka kira ni.
Me kuke fata daga al'umma ko hukumomi na tsaro?
Mu yanzu hukumomi na tsaro namu na jihar Jigawa su muke so da dukkan musulmi na duniya su shiga su bi kadinmu. Sakamakon ni ba ƙarfi ne da mu ba. Shine muke buƙatar a bi kadinmu, a yi mana hukunci na gaskiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.